Sakon ficewar Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗin daga jam'iyyar NNPP na kunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Juma'a 23 ga watan Janairun shekarar 2026. Gwamnan ya danganta matakin da rikice-rikicen cikin gida da kuma ƙalubalen shari'a da suka addabi jam'iyyar a matakin ƙasa. A cikin wasiƙar da ya aika wa shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Ɗiso Ciranci da ke ƙaramar hukumar Gwale, Gwamna Yusuf ya sanar da janyewarsa daga jam'iyyar, inda ya bayyana cewa matakin zai fara aiki daga ranar Lahadi 25 ga watan Janairun shekarar 2026. Gwamnan ya nuna godiya ga jam'iyyar bisa damar da ta bashi da kuma goyon bayan da ya samu tun bayan shigarsa jam'iyyar NNPP a shekarar 2022, tare da yabawa shugabanni da mambobin jam'iyyar a faɗin jihar Kano. Sai dai Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce rikice-rikicen shugabanci da kuma shari'o'in da ke gaban kotuna sun haifar da rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar, lamarin da ya janyo raunin haɗin kai da rashin tabbas a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya. A cewarsa, wannan rikice-rikice sun haifar da rashin jin daɗi da yanke ƙauna a tsakanin mambobin jam'iyyar, tare da samar da ɓaraka mai zurfi da ke barazana ga zaman lafiyar siyasa. Gwamnan ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne bayan dogon tunani, yana mai cewa hakan ya dace da muradin al'ummar jihar Kano. Ya jaddada cewa ficewar tasa bata zo ba da wata ƙiyayya ko gaba ba, illa dai an yi ta ne bisa kyakkyawar niyya domin samar da zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban Kano. Sanarwar ta kuma bayyana cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar NNPP tare da mambobi 21 daga Majalisar Dokokin Jihar Kano, sai mambobi takwas na Majalisar Wakilai da kuma shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Wasiƙar murabus ɗin gwamnan ta samu karɓuwa daga sakataren jam'iyyar NNPP na mazaɓar Ɗiso Ciranci, Honorable Kabiru Zubairu, wanda ya yaba wa gwamnan bisa ayyukan raya ƙasa da ya gudanar, musamman ma a fannin ababen more rayuwa, sabunta birane, lafiya, ilimi da kuma bunƙasa tattalin arziki. Kabiru Zubairu ya ce duk da ƙoƙarin da ake yi na shawo kan rikicin cikin gida na jam'iyyar, babu wani zaɓi illa amincewa da murabus ɗin gwamna, wanda ya bayyana a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin NNPP da suka fi yin aiki tukuru.
Jama'a, mai faruwa ta riga ta faru. Injiniya Abba Kabiru yau officially Juma'a ya sanar da fitar shi daga jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Ba shi kaɗai ba, da shi da 'yan majalisu guda takwas. Muna roƙon Subhanahu wata'ala ya sa wannan decision nashi shine mafi alkhairi a tattare al'ummar jihar Kano baki guda. Mu jam'iyyar APC, musamman ni office ɗina na Senior Special Assistant on Public Engagement to Deputy National Chairman Party, muna yi masa addu'a da fatan alkhairi ko muna maraba da shi a jam'iyyar APC. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ni ba ma san me zan ce ba. Kai Malam Abba, barka da zuwa jam'iyyar mai advance. Shi kuma Madugu, Allah subhanahu wataala ya bashi hakurin wannan rashi da yi. Yau kuma ta kasance ta faru ta kare, duk abin da zai faru ya faru. The dance has begun. Allah subhanahu wataala kai mu 2027. Jama'a, assalamu alaikum.